Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa mu Ahlus sunna, mu mutu Ahlus sunna. Ya Allah, ka tada mu qiyama Ahlus sunnati wal jama'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce muna babu wani abin da zai kusantar da mu ga Allah subhanahu wa ta'ala mu samu rabon duniya da lahira. Manzo Allah ce na gama bayani. Duk abin da ya kasance ibada ne, in dai al'amari ne wanda yake Allah na so, Ibada ne da dai sa ka samu lada, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya maka gafara, ya maka rahama, ya sa ka gidan aljanna. Manzo Allah ce na gama wannan bayanin. Haka kuma ma min shay'in yub'idukum anillahi wa rasulihi illa wa qad bayyantuhu lakum. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya muna ma farratna fil kitabi min shay, ma farratna fil kitabi min shay. Al'amarin addinin ga ba wani ƙofa da Ubangiji Allah bai like shi ba. Babu wani abin da muke nema mu tafiyar da lamarin addinin ga face Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani dalla-dalla, ya aiko muna annabawa, ya aiko manzanni, ya aiko basali'an bayi, ya aiko masu wa'azi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya aika sako ko ina, ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari, ya ce babu wata al'umma face na aika mai gargaɗi don aje a muku bayani abin da ni Ubangiji Allah nake nema gare ku. Dalili kuwa saboda ranar tashin alqiyama, wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Ranar tashin alqiyama mun zo gaban Allah, za a kafa mizani ya ku bayan Allah, a auna aikin mu baki ɗaya. Da aka zo ka saya gaban Allah tun daga bayanin tauhidinka, azuminka, sallanka, zakkanka, kai kawonka, rayuwar aurenka, rayuwar kasuwancinka, gaba da ya ku bayan Allah za a zo a kafa mizani. Ga kanan sai gaban Allah, hufatan uratan gurla, nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama. In ji Ubangiji Allah ya ce la tuzlamu nafsun shay'a, la tuzlamu nafsun shay'a. Kai akwai inda Allah ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama ala fala tazalamu. Ubangiji Allah ce ni kaina ba wanda ya sa ni wanga aiki, ni na sa kaina, na haramta ma kaina yin zalunci. Wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci tsakaninku haramun. Bai yiwuwa in ƙyale azzalimi, ba yanda za in ƙyale azzalimi. Tunda ni Allah na haramta ma kaina, bai yiwuwa wani yayi zalunci, sawa'un cikin tauhidi ne, sawa'un ta ɓangaren Allah ne, sawa'un ta ɓangaren bayi ne. Ubangiji Allah ce ai sakayya kan haka. Sai Allah ya muna bayani dalla dalla duk abin da muke nema mu gane addinin mu, yanda za mu bautata ma Allah. Ubangiji Allah yayi bayani. Daga cikin bayanin Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bada a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. قد كانت لكم أسوة حسنة، قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Muhammad, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Ubangiji Allah ce zan gaya muku Annabi Muhammad da kai da al'ummanka baki ɗaya, qad kanat lakum, hakika akwai wani abin kwaikwayo mai kyau gare ku tun daga kai Annabi Muhammad da al'ummanka baki ɗaya. Fi Ibrahim, na zaba muku wani bawan Allah sunan shi Annabi Ibrahim, ya aikata wani aiki ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka shi Annabi Ibrahim aikin da ya aikata nan, to ina son kai manzo Allah ka gane wannan aikin nan da Annabi Ibrahim ya aikata nan kyakkyawan aiki ne. Kaka ni Allah ina umurtan ku ku yi kwaikwayo da shi da kai da al'umma har ranar tashi alkiyama. Fi Ibrahima, sai Allah ce wallazina ma'a, ba shi kare ba, wallazina ma'a, da wanda suke tare da Annabi Ibrahim. Man hum? Wani suka ce allazina ma'a Alladhina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani tare da Annabi Ibrahim. Tafsir min at-tafasir, wa tafsir yaqul, wani tafsir ya ce la, ba ana bayanin wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim ba ne, a'a, wallazina ma'ahu ay wal anbiya, da annabawan da suka zo bayansa. Bi ma'ana aikin da ni Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala nike son ku kwaikwayi Annabi Ibrahim nan da Annabi Ibrahim. Wani tafsiri ya ce da wanda suka yi imani tare da shi, wani tafsiri ya ce la, ba wanda suka yi imani tare da shi ba, a'a, da annabawa. Har yanzu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala bai yi bayanin aikin ba, sai ya ce kamar manzo Allah na tambaya ne, ya Allah, ya Rab, me kenan? Sai ya ce idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum. A yayin da qalu liqaumihim, suka gaya ma qaumihim, mutanen su, dangin su, baba, umma, kani, dangi, mutanen su, dangi bayan Allah, kabilan su, ƴan wayen su na jini, suka gaya musu. Me suka gaya musu? Suka ce inna bura'u minkum. Suka duba babanninsu, suka duba ƴan wayensu, suka buɗe kabilansu, suka ce mun barranta da ku. Me muka yi? Sai suka ce abin da sa muka barranta da ku, mimma ta'budu, inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Ai inna bura'u minkum, mun barranta da ku, wa mimma ta'buduna min dunillah. Sai ka ce ai dalilin shine tunda kun zabi wani koma bayan Allah, to ba mu ba ku. A'a, saƙon kenan. Yace eh, Annabi Muhammad, saƙon kenan. Wanda ya tara ni da wani ba abokinka ba ne, mushriki ba abokinka ba ne, dan bid'a ba abokinka ba ne. Annabi Ibrahim da shi da ƴan wayensa, da shi da annabawa suka gaya ma ƴan wayensu, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta da ku, sa'annan duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, su ma mun barranta da su. Sannan shan Ibrahim ya ce kafarna bikum, mun kafirta gare ku. Kai, maluma suka ce kafarna bikum ai kafarna bima amantum bi, mun kafirce da abin da kuka yi imani da shi. Ai ba ku ne masalan ba, aqidan da kuke kai shine masalan. Ba ku ne masalan ba, aqidan da kuke kai shine masalan. Yace kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha. Daga yanzu tunda kun zabi wani koma bayan Allah, baba ka zabi wani koma bayan Allah, sarki ka zabi wani koma bayan Allah, rafani ka zabi wani koma bayan Allah, to ga saƙon nan ga kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u. Yanzu abin da ke tsakanin mu da ku al'adawatu wal baghdha, adawa, kiyayya, adawa, kiyayya, wal baghdha, da tsananin hushi da tsananin gaba ke tsakanin mu da ku. Kamar manzo Allah na tambaya ne, sallah ce da manzo Allah, ai duk wanda ya tara ni da wani, baka da wani alaka tsakanin kai da shi, she kiyayya da gaba. Aka ɗauki hakkin Allah, dan adam da Allah ya halice shi, sai ya ɗauki hakkin Allah, ya ɗauki sarautan Allah, ya ɗauki ikon Allah, ya ɗauki gaibin Allah, ya ɗauki ilimin Allah, sai ya damka ma wani Allah. Allah ya ce da Annabi Muhammad ga abin da Annabi Ibrahim yayi. Me Annabi Ibrahim yayi? Annabi Ibrahim ya duba mutanensa, ya duba al'ummansa, yana kallon su, yana ga musu tunda kun saba ma Allah, tunda baba ka saba ma Allah, tunda kun saba ma Allah, to ba ni ba ku bayi Allah. Haka Annabi Ibrahim ya ga ma baban shi, baban da ya haife shi, ya ce ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, ba inni qad ja'ani min al-ilmi ko ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Yema baban wa'azi, yema baban nasiha, yema baban nasiha, ya ce ya kai baba, duk da kai babana ne, Allah ya bani abin da bai baka ba, ilimi ya kai gare ni, shi yasa baba ka dawo rakiya. Baban ya kiya, sarki ya kiya, duk al'umman gari an yi wa'azi, aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, suka dawo rakiya, har suka kai da neman kashe Annabi Ibrahim. Duk da shi Annabi Ibrahim bai compromise ba, ya ce to barin gaya muku, ba da bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Baba, sai ran da zaka komo ka bautata ma Allah, sai ran da zaka dawo rakiyan mushrikai, ran da zaka dawo rakiyan gumaka, ran da zaka dawo rakiyan bautan wani koma bayan Allah, ranan da soyayya zai saya tsakanin ni da kai kenan. Haka kuma annabawan nan, ire-iren su Annabi Hudu kenan, shi ma ya ce inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun.
Ya ce inni ushhidu Allah, ina son Allah ya yi shaida, wa shahadu, kuma ku shaida, anni, da cewa ni annabi Hudu, bari'un mimma tushrikun. Tunda kun tara Allah da wani, na barranta da ku, na barranta da duk abin da kuke tara koma bayan Allah. Alwala'u wal bara. Wanga shine aqidatul wala wal bara, an tuhibba lillah wa tubghida lillah. Ka so don Allah, kai soyayya don Allah, kai kiyayya don Allah. Alwala'u wal bara, son muminai da kin mushrikai, son muminai da kin mushrikai. Bai yiwa fa ya kai bawan Allah fa, bayan kai imani da Allah, kana kan tauhidi, kai azumi, kai zakka, to kan imani ya cika, kan imani ya cika. Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke bayani, ya ce abin da nake son ku gane ne, man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Bi ma'ana imaninka bai cika, bai yiwa yanzu haka imaninka ya cika fa sai ahabba lillah, kai soyayya don Allah, ka so wanda Allah ke so. Suwa kenan? Muminai. Ko da kai da shi baku da alaka, tunda ya so Allah, yana kan aqidatu Ahlus sunna, masoyinka kenan. Bi ma'ana baka soyayya, she ka duba su waye masoyin Allah. Sannan baka kiyayya, ba za ka auna kanka kai kiyayya ba ne, ba za ka auna kanka kai soyayya ba ne. A za ka auna wane ne masoyin Allah, wane ne makiyin Allah, she ka dora shi cikin mizani, daga nan za ka fara soyayyanka. Shi ake kira alwala'u wal bara. Shi yasa bayan Allah, in za ka yi soyayya, ka duba su waye masoyan Allah, su ake biyayyan Allah. Sannan ka duba al'umman ga ya tsakanin su da Allah yake, ka duba ga al'umman ga ya tsakanin su da Allah yake. Wayannan suna son Allah, Ahlus sunna ne, yana siya ma aqidan Ahlus sunna, yana siya ma Allah subhanahu wataala, ga tauhidi, ga kira zuwa ga sunna, ga sayuwa kan mazhabin sunna. Ko da kai da shi kuna da matsala, to masoyinka kenan. Amma ga wayannan bayan Allah, in ka je ka duba wurin tauhidin su, akwai wanda suka daga shi har suka kai shi matsayin Allah. Annabi Muhammad bai yiwuwa a kira wani matsayin Allah. Da an kira Allah, bai yiwuwa a kare bayanin Allah sai sun kira wani. Kamar Lata da Uzza da Hubal, mutanen Quraysh, su bai yiwuwa a jinjina ma Allah fa. In ana cewa Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, shi kaga suna cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida. Suka ce Muhammadu, ba wai ba mu kiya ba ne, mun san Allah na nan, amma zai yi duniyan ga duka ce Allah guda ɗaya? Kai mun zano Allah. Muhammadu, zauna kai nazari, wanga abin yana da ban mamaki. Aja'ala al-alihata ilahan wahida. Ka duba wayannan yan Tijaniya, bai yiwa ai bayanin Allah shi su yi ma Allah kishiya. Ko ya za mu yi fama, ko ya za mu yi fama mu yi bayani, mu nuna wane ne Allah, she sun ja wani waliyi sun gwada aikin Allah nan, waliyi kuma na yi. Bai yiwa fa. Ku ne ku duba Tijaniya, Kadiriya, ku lura bayan Allah tun daga wa'azin ga, in baka lura koma ka je ka lura. Duk sanda muka yi bayanin Allah, muna nuna girman Allah, mu ce ba wanda ya san gaibi shi Allah, ba wanda ke jujjuya al'amari shi Allah, ba wanda ke biyan buƙata shi Allah, ba wanda ke gaza shi Allah. Sai su ce eh haka ne, amma Shehu Tijani ma na nan. She ka ga eh haka nan, Shehu Abdulkadir ma na nan. She ka in sun zauna, duk lokacin da muke fama mutane su gane wane ne Allah, she su ma suna kawo bayin Allah matsayin Allah, suna kawo bayin Allah matsayin Allah. Ka duba fa, har ma daga cikin abin da Sheikh Ibrahim Inyas yake faɗi, yana cewa duk wanda in dai kana son ka gane wane ne Allah, to Shehu Tijani shine Allah. Yace Rabbul Bariya kenan, Sheikh Ahmad Tijani. Zaka ga ana daga shi, ba fitowa fili a gaya maka ai shi Allah ne, amma sha ta bashi siffofi, ana ta nuna aikinsa, ana ta nuna aikinsa. Kan ka kare shi ka ga to me aka bar ma Allah, me kuma aka bar ma Allah, har a zo a ce kowa ma Allah ne. Yana da wahala ya ku bayan Allah, da mun ce Allah kada ya san gaibi, ba wanda ya san gaibi, ku zukaye ne, ba ku da ilimi. Shi mu ce yaya? Shi ce ai kuma wani ya sani. A'a, to muna ba ku hankuri, ba ku ya ku ƙyale ma Allah gaibi. Amma yujibul mutarra, shi su ce Shehu Tijani ma na yi. Allah na kaza, waliyi ma na kaza. Allah na kaza, waliyi na kaza. Lafiya, sun ki su bar ma Allah allantakan shi.
Bai yiwa, ya ku bayin Allah, har a nuna wani cikin kasan Ghana ce wani an gan shi an ga Allah. To wayannan, ya ku bayin Allah, ya kamata ka duba wani akida ne akidansu. Ga Ahlus Sunna wal Jama'a sun saya ma Allah, sun saya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga wayannan kuma sun saya ma Shehu Tijani, sun saya ma waliyai. To bayan Allah, sai ka duba suwa ke bayan Allah, suwa ke bayan Annabi Muhammad, suwa ke bayan shehannai, suwa ke bayan shirka da bid'o'i. To daga nan zaka auna soyayyanka. An tuhibba lillah wa tubghida lillah. Dole kai haka. Shi yasa Ubangiji Allah ya kawo muna sura, ya kawo muna labarin Annabi Ibrahim. Ya ce Annabi Ibrahim fa, ya kai Annabi Muhammad, ina son ka gane fa, ka Annabi Ibrahim ya zama inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Ba wasa ba ne. Allah ce idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Na jarabce shi, da zan jarabce shi, she na gwada shi da baba, na gwada Annabi Ibrahim da baban shi. Ga baban Annabi Ibrahim, ga ni Allah, ga ni Allah, ga baban Annabi Ibrahim. Allah ce da Annabi Ibrahim zabi guda, ya ce Allah na zabe ka. Dole ne, ya ku bayin Allah, dole ne alwala'u wal bara, dole ne. Shi yasa Allah ya ce Annabi Ibrahim, iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun kafirce da duk abin da kuke imani da shi, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Sai Allah ya ce wanga dukan ina son ku yi kwaikwayo da Annabi Ibrahim, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai yayi wani abban son kai kwaikwayo da shi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. To amma yayi wani abu, wannan abin ban son kai kwaikwayo da shi. Yace me yayi baka son na yi kwaikwayo da shi, baka son in kwaikwayi Annabi Ibrahim cikin wannan abin? Shi ce illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka. Annabi Ibrahim ya ce ba baban shi la astaghfiranna laka, na rokan maka gafaran Ubangiji ya yafe maka duk shirkan da kai, duk abin da kai na laifi, na roki Allah ya yafe. Allah ya ce da Annabi Muhammad ta wurin nan kaka yi wannan, domin haramun ne musulmi mu'mini ya rokan ma mushriki gafara. Ya ce illa qawla Ibrahim, illa qawla Ibrahim li abihi. Hai, wallahi musulunci ba wasa ba ne. Illa qawla Ibrahima li abihi, sai dai maganan da Annabi Ibrahim ya ce da ya abati, ya kai babana, na roki Allah ya yafe maka. Allah ya ce da Annabi Muhammad, in ka shiga cikin siran Annabi Ibrahim, yanda ya yi yaki, ya saya ma tauhidi, ya saya bayana, ya so ni, ya so wanda nike so, ya ki wanda nike ki, ya so muminai, ya ki mushrikai, duka kai. Amma abin da ban so ne, ya kai Annabi Ibrahim, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ban son ka aikata ne qaula Ibrahim li abihi. Baban Annabi Ibrahim wanda ya haife shi ya mutu mushriki, ya daga hannu ya ce waghfir li abi, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Annabi Ibrahim ya ce ya Rab, ya Allah, kada ka sa ni kunya, kada ka min kaza, ka bani kaza, ka bani kaza. Sai ce waghfir li abi, babana, ya Allah ka san halin shi, yayi kaza, yayi kaza. Baban kuma hidiman turu yayi, gumki ne Allahnsa, baban mushriki ne. Sai ce to shi ma ina roko ya Allah ka yafe masa, innahu kana min ad-dallin. Sai Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk abin da yayi kai, amma rokon gafara da yayi ma mushriki babansa kakai. Shi Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Ai ya roki ma babansa gafara. Sai Allah ce wama ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Allah ya ce da Annabi Muhammad, hatta shi Annabi Ibrahim da na hana shi rokan ma mahaifinsa gafaran nan, kai da ya bayyana gare shi na mai bayani ya gane yadda abin yake. Ni na halicci babanka, shi ma dalilin shi ka zo duniya, sababinsa shi haife ka ka zo duniya. Ibrahim ya tara ni da wani, ya hada ni da wani, ni na bashi lafiya, ni na bashi arziki, ni na mai kaza, ni na mai kaza, ni na mai kaza, ni na mai kaza. Amma duk da shi ya doki girma na da sarauta na da duk abin da ya kamata ya doki ya ba wani gunki. Annabi Ibrahim, irin wanga mutum baka da alaka da shi, irin wanga mutum ba abin soyayya ba ne, irin wanga mutum ba abin roka magafara ba ne. Yace tabarra min. Ibrahim ya ce to daga yau ni ma ba ni ba babana. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, ya barranta da shi sam. To shine Ubangiji Allah ke koyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanga karatu, karatu ne mai nauyi ƙwarai. Shi yasa shi manzo Allah ya fara koyar da sahabbai, har Ubangiji Allah subhanahu wataala na ja da Annabi Muhammad, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum, walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Ita wanga ayan an je yaƙin Badar. Da aka je yaƙin Badar, al'ummar musulmi ana cikin yaƙin nan malam, sai wani abu mai ban mamaki ya faru. Sabon Annabi Muhammad, bayan ayoyin ga sun yi wanga karatun, ayoyi sun sauka, manzo Allah ya karantar da su, an koyar da su al'amarin Allah, an koyar da su al'amarin manzan Allah, aka bayyana musu mushrikai da shirka da yanda ya kamata su yi mu'amala da su. To shi Allah ya aiko jarabta. Domin shi Ubangiji Allah, kun ga muna karatun nan, karatu ake yi, sha ja aya, a ja hadisi, a ja aya, a ja hadisi, malai maka bayani, doktor ya maka bayani, malumin suna na bayani. In ana bayani, ana bayani, yau gobe jibi, sha Allah ya sauko da wanga jarabtan karatun cikin rayuwanka. Sai a ga yanzu ya ka ji shi theory, yanzu ya za ka yi shi practical. Ana ka ji ana bayani, ana koro labarin sahabbai, ana koro labarin annabawa, abin na burge ka, abin na burge ka, shekara kabbara, kaman bayani yadda Annabi Ibrahim ya jajirce, yadda Annabi Ibrahim ya saya ma Allah, shekara abin na burge ka, shi Allah ya ce to kai ma na jefo maka wani. Ai an ce qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, kai ma an jefa mushriki gidanka, an jefa mushriki gidanka. To lokacin shi ya fara ce, mutum ya fara cewa eh wannan ayan nan kan Ibrahim ya sauko, eh ayan nan kan Ibrahim ya sauko, ba da mu mutane ba, mutane mu da muke kallon ga ake, o su ba mutane, ku ne mutane. Sai kaga samari ya fara cewa ba da mu ake ba, wayansu malumma ma sun ce da kai ake, da kai ake. In ka ji ba da kai ake ba, duk ayoyin ga da muke bayani, duk wanda ba da shi ake ba, to wallahi dabba ne. Domin da mutane ake, in dai ba ka ciki kai dabba ne. Duk labaran ga da ake koro muna, da Allah ya ce da Annabi Ibrahim, da Allah ya ce da Annabi Muhammad, wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wallazina ma'ahu, da aka ce annabawan, ga Annabi Musa, ana bayana dan Musa, bayan da aka sinto Annabi Musa, Fir'auna na son ya kashe shi. Asiya ta ce qurratu ainin li wa lak, ta karɓi Annabi Musa. Har Annabi Musa ya girma, ya je ya dawo ya zama ba annabi. Malam, ga Annabi Musa, matan Fir'auna ta rene shi tun yana jariri, gashi nan ya zama ba annabi. Yanzu ya zo yana kalubalantan baban da ya duba shi. Fir'auna shi ya duba Annabi Musa. To kaga daga nan ma Allah ya jarabci Annabi Musa, ga wanda ya rene ka, ya baka abinci, ya baka ci, ya baka sha. Yau gashi nan Ina son ka je wurin shi ka gaya mai shi ba Allah ba ne. Ka gan damunan ne Allah ya shi ya duba ni wo, shi ya doko ni, shi ya bani riga na sawo, muna zama tare, muna ababu tare, kuma shi ma mu da kakan jikan baban Rafa. Annabi Musa ya ce Allah tunda ka aike ni to zuwa ne kawai ya kare. Har ya duba Fir'auna. Fir'auna na tambayan Musa, Musa wa ke nema naka ce Annabi Musa. Ya ce a Musa, ya ce eh, yau Musa ke zuwa fada na. Aka ce ma Fir'auna Musa ne, sai ya ce to a ce mai ya shigo. Fir'auna na zaune haka, yana Fir'auna na zaune yana kallon Annabi Musa. Annabi Musa ya riƙa sanda yana tafiya, yana kallon tafiyan domin har yana kallon kafafuwan da ma yake rarrafe da shi. Yau kafafun su yi ƙarfi har ya saya. Ya ce to, ya ce Musa ka dawo? Ya ce to kai ne wa? Ya ce ni ne Musa rasulu rabbil alamin, sunana Musa, ubangijin talikai halittu gaba ɗaya. Wa kenan? Ya ce akwai shi Allah yana sama. Nifa ya ce kai ba Allah ba ne. Ce alam nurabbika fina walida ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. ألم نربك فينا وليدا. موسى، Musa, ba karya zama ka nan na ɗauko ka jariri. Alam nurabbika fina, ci da sha da rayuwanka, wurin kwananka, sutura, duka ni Fir'auna ni na yi. Wala bista fina min umrik, rayuwanka duka, ci da sha, girmanka, darajanka duka ni ne. Har yau ka iya ka saya gabana, ka daga kafada, har kana ce min Musa rasulu rabbil alamin. Kaga daga nan Fir'auna ya kamata ya duki karatu. In dai kana ganin butulce maka, kana ganin Musa ya butulce maka don ka bashi ci da sha, to kai Fir'auna Allah halittanka yayi. Amma kaga ya manta da nashi, ya manta da butulcinsa, yana tunasar da Musa wai Musa ya butulce masa. Har ya tambaye shi ma rabbul alamin. Annabi Musa yayi bayanin wannan Allah. Shi da Fir'auna aka dasa gaba. Bayan Allah ya reni Annabi Musa, ya bashi ci da sha, sun zauna tare. Kamar yadda nan kuke gani wai mun zauna tare, da an zo muna taziya, da aka yi kaza mu da su mu yi kaza. Hujjojin malumman mu duka kenan na mu'amala da mushrikai fa. Ai mu da su mun gamu kaza, mun gamu cikin kwamiti kaza. To Musa ba kwamiti suka gamu ba, shi ya Fir'auna ya reni Musa, ba kwamiti ba ne. Ba menene ba? Ba kwamiti ba ne. Ku kuka koyar da mu karatun ga mun tunasar da ku. In kuma ku yi tunani shi ba, ku koma ku yi tunani. Irin hujjojin da kuke bayarwa, wallahi mu da su muka tashi kwamiti ne, kakan baban Rafa ni shi nan, ai ranan da ma za aure mana shi ya ba da auren. To shi Fir'auna ya reni Musa ne, amma tunda Fir'auna ya saba ma Allah, to girman shi ya kare. Ya duba shi ya ce wa ma rabbul alamin, ya yi bayani ya kare, ya ce ah, yanzu wanda na reni shi sarauta dai sai yana min wanga girman kan. Aka buga, aka buga, ba nan ba. Aka wayi gari, man shi na cikin daki. Asiya, matan Fir'auna, wanda ta ce qurratu ainin li wa lak. Yanzu bayan Allah, Asiya, she is in a compromising situation. Yanzu Asiya ta shiga saka mai wuya. Ga danta Musa musulmi, ga mijinta Fir'auna kafiri. Wa za ta zabi? Wa za ta zabi? Wanga duka bayanin ga da ke cikin Kur'ani fa, ba an kawo shi ne don mu ji daɗi, wallahi tarihi yayi daɗi. A an kawo shi ne don ka koma cikin gidanka, in aka yi mushriki to kai da shi ba alaka tsakaninku. Ga mijinta, ga Annabi Musa. Tana daki, har ma tana nan, tana ciki, she tana tambaya ranan da za a gamu, Fir'auna ya zo da mutanensa, sannan Annabi Musa kuma ya zo da jama'ansa. Asiya na daki, she tana tambayan masu mata aiki, ta ce don Allah a je a duba muna contestin nan, combatin nan, rigiman Fir'auna da Musa ranan nan, waye rinjaye?
Tana son ta gani waye rinjayi, ba tana tambaya ba ne, tana Allah Allah Musa yayi rinjayi. Har Fir'auna, da Fir'auna ya ga iyayyanta, matansa fa, sai yana tambayanta, ya Asiya, ya kaman ba ki tare da ni? Ta ce ba ni tare da kai. Ni mijinki? Ta ce eh. Wa kike tare? Ta ce ina tare da Annabi Musa.
Allahu Akbar.
Fir'auna, kai ba Allah ba ne, ka jima kana mu da karya. Miji tafa, mijinta. Ya ku al'umma, malumman da aka ba ku duniya, saboda duniyan nan kuna compromising nan, to wanga sarauta ne. Tana kallon mijinta, ga mijinta kuma ba zallan miji ba, takadari, dan iska, tataccen mushiriki, tataccen dan ta'addan ƙarshe. Sannan kuma ga Annabi Musa. Amma da ta daga kai ta ce, ya Allah, na zabe ka, na zabi ba annabinka.
Allahu Akbar.
Alwala'u walbara, alwala'u walbara. Wata ta ce, eh, mijina na tare da su. To Fir'auna, ga Asiya, mijinta ba yana tare, shi ne ma gidauniya. Gashi nan gashi malam ya ce to shi kenan, kan ma a gama da Musa, ke zan gama da ke. Ya fito da matansa, ya shanya ta, ya shanya ta cikin rana. Aka kafe ta da hannayen da kafafuwan duka, aka kafe ta cikin rana malam. Aka kuma da aka kafe ta, bayan da aka kafe, aka gama kafe ta malam, sai kuma aka kawo ga babban dutse. In ba ta zabi Fir'auna ba, in ta zabi Fir'auna, dutsen ya saya inda yake. In ta zabi Musa, a sako dutsen. Ta ce ta zabi Musa. Aka sako dutsen, kan dutsen ya kai gare ta, shan da Allah ya buɗe mata kofan gidan aljanna. Da ta gani ta ce, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Alwala'u wal bara. Sai kaga ana baka wani hujjoji, ana baka wani hujjoji. Wallahi limamin kabila kaza kenan. Ah, ya kai Abu Talib ne, ya kai wani ne. Watan ku in kuna alaka da wani bai laifi, in kuna da alaka da wani ba mushriki ba ne, in kuna da alaka da wani yayi kafirci ba kafirci ba ne, in kuna abuta da wani yayi shirka ba shirka ba ne, in kuna alaka da wani yayi bid'a ba bid'a ba ne. Man antum? Man antum? Shi yasa bayan an ja ayoyin ga, sai Allah ya aiko da jarabtan. Kaga ga wanda kake girmamawa amma mushriki ne, dan bid'a ne, ya yarda Salatul Fati na daidai Qur'ani sau 6,000. Ga wanda kake girmamawa yana cewa wanda kai da dan shi kuna alaka, aqidan shi shine maimakon a ce ya Allah, a ce ya Shehu Tijani. Ga sunan suna cikin ku, suna da manya-manya akidun banza. To daga nan shi Ubangiji Allah ce to ga Ahlus sunna ga Tijaniya, ku zabi guda.
Allahu Akbar.
Ga Ahlus sunna ga Allah, ku zabi guda. Sai kaga lokacin gwanaye da su fito. Eh, kaga wangan nan, su wangan nan fawo, abin da ba da su ake bawo da la ilaha illallah. Irin aljannan magabata shi muke son mu shiga, amma aikin su daban, namu daban. To da aka yi haka, shi Allah ya aiko masahabbai jarabta. Sun ji karatun Annabi Ibrahim, suka ji na Asiya, har shi Annabi Musa da kansa ya zabi Allah kan wanda ya rene shi. To yanzu Allah na tambayan sabai, kuma sabai ga danginku cikin Makka, ga danginku cikin Qurayshawa, ko Sa'ad bin Abi Waqqas ga ummanka, Abu Ubaidata ga babanka, Abubakar ga danka, wani Mus'ab bin Umair kai ma ga ummanka, kai ma wani ga kaza, manzo Allah kai ma ga Abu Talib. To yanzu zan aiko da jarabta in gani kuma wa za ku zabi.
Allahu Akbar.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ga Annabi Ibrahim ya zabi Allah kan baban shi. Asiya ta zabi Allah kan mijinta Fir'auna. Annabi Musa ya zabi Allah kan wanda ya rene shi, Fir'auna. Sahabbai kufa sun ji karatun, karatun ya burge su. Ana nan malam da Sa'ad ya yi kalmatu shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, shan mashi ta kirawo shi. Sa'ad yana jin karatu fa, yanzu karatun ayan ya shigo gidan shi. La tajidu qauman yu'minuna billah qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Aya ta shigo gidan wa? Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya ayan ta shigo gida, ya ayan ta kai ga gidan Sa'ad? Sai umman ta ce, ya Sa'ad, na samu labari ka yi imani da Muhammadu. Ya ce, eh, na yi imani. To Lata da Uzza da Hubal fa? Ya ce, na musu tawaye.
Allahu Akbar.
Na imani da Allah. Ta ce, la akulu wala ashrabu, ban ci ban sha. Ya ce, ma to me na alakan imani na da ci da shanki? Ta ce, hatta takfura bi zalik, she ka kafirce ma Allah ka koma Lata da Uzza. Ce ma, yanzu inda kai kenan kin ajiye ni saka, amma Lata da Uzza da Hubal ko Allah ko kuma ci da shanki? Ta ce, duba, la akul wala ashrab hatta takfura bi Muhammadin aw hatta takfura bi dinik. La akul wala ashrab hatta amuta fatu'ira bi za, fatu'ira bi. Ta ce ban ci ban sha, na ji yunwa, in shiga cikin kunci, wahala, in mutu a aibata ka. Shikenan. Sa'ad na saman wasa take yi. Da aka yi haka, aka yi haka malam, kwana biyu ya shigo ya ga ta yi taushi, ya ce, umma, ci. Ta ce, ban ci ban sha. Ta yi, yayi ta kiya, yayi ta kiya. Ya ce, umma, to barin gaya miki wani abu, zauna. Shi ta zauna. Ya ce, umma, ina son ki gane wani abu. Wallahi ya ummi, law kana laki mi'atu nafsin fa kharajat nafsan nafsa ma kafartu bidini, kuli aw da'i. Ya ce, umma, law kanat laki mi'atu nafs, yanzu ba rai ake ba kowa ba, rai daidai ake ba kowa ba. Ya ce, yanzu da Allah ya aiko 100 ya baki, she ki ki ci ki ki sha, yana fita ɗaya bayan ɗaya, yana fita ɗaya bayan ɗaya, yana fita ɗaya bayan ɗaya. Ya ce, ni ban barin addini na, da darin duka ya kare, ki mutu ina kan addini na. Na'am. Qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Alwala'u wal bara. Alwala wal bara. Ga umman shi fa. Ya ce, umma, in kin ci ki ci, in kin sha ki sha, in ba ki ci ka ki ci, in ba ki sha ka ki sha, da ci da sha, da rashin ci da rashin sha, in dai kan addinin ga daidai yake gare ni, umma, wanga abin da nake kai yafi karfinki. Yafi karfinki. Wanga abu, kun ga wanga aqidan, in baka da shi imaninka bai cika ba. Shi yasa Allah ce, hatta tu'minu billahi wahda. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man adda Allah. Kaga umman nan tana adawa da wa? Da Allah. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya dasa adawa da ita. Eh, yanzu umma na ne, to na ka bar Allah. Babana ne, to na ka bar Allah. Sai ga Abu Ubaidah bin Jarrah. Abu Ubaidah bin Jarrah, Sa'ad shi ci jarrabawa. Wanga ayan Sa'ad ya ci jarrabawa. Ana kaiwa yaƙin Badar, manzon Allah na sai da sojoji 300, kafirai kuma na sai da 1016. Abu Ubaida na tare da manzon Allah, baban Abu Ubaida na tare da Abu Jahal. Shi baban da aka fara yaƙin ba kowa yake nema ba, Abu Ubaida. Domin yaron ya ki ji, tunda ya ki bin Lata da Uzza da Hubal, yana son ya kashe yaron ya ba Lata da Uzza da Hubal. Yana bin yaron, yaron na kaucewa. Yana bin yaron, yaron na kaucewa. Ya ce, baba, tunda ka kiya, to ni ma ina yi ma Allah yaki.
Kai ma kana yi ma Lata da Uzza da Hubal bayan Allah. She suka gama takobi, kaji kai dama kashin yaron yafi na baban.
Allahu Akbar.
Aka buga, aka buga, Abu Ubaida ya sare shi kan kan, ya ajiye shi, ya caccaka shi, ya wuce tafiyan shi. Malam, tun da aka fara musulunci ba taba haka ba, ba taba haka ba. Hatta sahabbai sun ji tsoro, suka firgita. Abu Ubaida qatala aba, baba ya kashe babansa. Insha Allah ya ce Jibril sauka.
Allahu Akbar.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم. هذه الآية نزلت في أبي عبيدة بن جراح. Ba su soyayya, ba su daga kafa ga wanda ya yi ma Allah ta'addanci, ko da ubanninsu ne. Ayan tana sauka, manzo Allah ce to Abu Ubaida kai kenan. Shi yasa Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab, ranan da ya tara sahabbai su shida, ya ce bayana Uthman, Ali, Zubair bin Awam, Talhat bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, ku ne, kunga kunga, yau duniyan gaba wanda ya kai ku. Tsakanin ku wanda kuka zabi shine khalifa. Amma shi Umar ya ce wallahi da Abu Ubaida na raye da shine khalifa, ba batun wani zaba. Da Abu Ubaida na raye. Shi yasa manzo Allah ya duba, ya kalli cikin masallaci, ya ce masahabai, yau za a zabi mai amana al'umman ga, wanda bai cin amana addinin ga, wanda mai amana, wanda yake ya kiyaye amanan Allah, mai amana wanda ya kiyaye na manzon Allah, amana wanda ya kiyaye amanan kowa. Yau zan zabi shugaban masu amana. In ji Umar ya ce ban taba son shugabanci kamar wannan ranan ba. Haka sahabbai kowa na daddaga kai. Abu Ubaida na bara, Abu Ubaida na baya. Manzo Allah ce aina Abu Ubaida? Sai mike. Manzo Allah ce Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma. Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma. Kuna ji da wasanni sahabbai suka je gidan aljanna. Kana kallo ga mushriki, kana kallo dan bid'a, kuna kallo ana saba ma Allah, kana kallon shi, ka san shi yana cikin ababu, yayi maganganun shirka, mu duka mun ji. Inda babanka ya zagi baka cewa baka ji ba, inda ummanka aka zagi baka cewa baka ji ba, amma Allah kai kaman baka ji ba. Inda babanka ya zagi uslubinka ya gudu, amma an zagi Allah yanzu uslubinka ya zo, eh, zaman lafiya. To bara ce ummanka karuwa zauna lafiya. Jira ran da aka ce da ummanka karuwa ka gani ko an zauna lafiya. Ko ran da aka ce babanka ya haife ka dan shege ka gani, ka dasa gaba saboda sarauta kuna gaba, saboda batun zuwa Turai kuna gaba, kuna gaba saboda abubuwa da yawa. Wani ma yaron shi, wani abokin shi ya gan shi, ko kuma wani danwan shi ya dan kama yaro ya yi wani tattaba duwawun shi don yayi laifi, yanzu aka ba su shiri. Wala'u wal bara wurin taba yaro. Alwala'u wal bara don an taba duwawun yaro. Yanzu aka bayan Allah muna masallacin gafa, muna Darul Hadis, zaka ga wata ta zo ranta ya bata. Lafiya malam, mu shiga. Da an shiga, wallahi malam ina gida, duba hannun yaro na, duba kaza malam, duba kaza, lafiya. Wai malamin da ke gwada mai halka ne ya dan tattaba shi kadan, ranta ya bata. Alwala'u wal bara don ana gwada mai yaron ta karatu an taba shi.
Allahu Akbar.
Malam ta ce malamin nan mugu ne ban. Wani ma na iya ce makaranta an fi da yaro lafiya tunda an taba yaro. To ban kiya ba, in an taba yaronki ya shiga jikinki, in an taba yaronka ya shiga cikin jikinka, to an taba wanda ya kawo kai da yaronka duka, ya jikinka yake ji? To wannan ke nuna, shi yasa muka ce munafiki, ma'anar munafiki kenan. An taba Allah, ya kuke ji? An shigo cikin Kumashi aka ce muku Salatul Fati na daidai Qur'ani su 6,000. Wawaye akuyoyi, wai mu fito mu zo mu tabbatar haka ne ko ba haka ba. Allah tsine muku akuyoyin banza.
Amin.
Bari ran da aka gama bunsuru da babanka a ga waye fi barbara, ranar mun zo mu yi mukabala.
Allahu Akbar.
Kuna kallo wani ya doki sunan Allah, amman yujibul mutarra, ya ba Shehu Tijani, ya mutu kuna zaune wurin. Amma dan wanku da ke kan mimbari yana kira kan tauhidi, iyyaka na'budu, kun kasa zuwa kuma ta'aziyya. Amma wanda ke kiran Shehu Tijani kun je kuna zaune wai ta'aziyya.
Na alwala'u wal bara. Na alwala'u wal bara. Lafiya, dalili saboda yayi maganganu ya taba su. Ta yanzu in ya taba ku, abin tambaya, ya taba taba Allah? She ku shafa mai lafiya don bai taba taba Allah ba. Amma ga wanda ya taba Allah lafiya, wai don su da shi suna gamuwa kwamiti. Ana gamuwa kwamiti, ana abubuwa tare. Shi yasa ya kamata a ji a mai ta'aziyya. Kun ganna karatun ke fitowa ko? Umar bin Khattab, akwai daidai cikin sahabbai, sunansa ya dan fake ni. In suna zaune sai yana kallon Umar. Ana zaune sai ya ta Umar wani kallo. Shi Umar ya ce, "Kai, zo nan." Ya ce, "Kaga babanka da aka kashe shin nan, yana maka kamar ni na kashe shi ko? Shi yasa kake ta min wani kallo don ka musulunta, na ga da an yi na zauna shi ka ta duba na." Ya ce, "Ba ni na kashe shi ba. Kuma wallahi inda na same shi da ni zan kashe shi. Ni dan wana na kashe. Amma kana ne wanda ya kashe babanka kana halara halara, Ali ya kashe shi. Ali ya kashe shi. Shi yasa na ga kana min wani kallo, da na haka shi ka ta wani kallo na, kana ta min wani kallo. An zo yaki, babanka ya zo an kashe shi, ka ta mun wani kallo kallo. To yau zan tabbatar maka ba ni ba ne, kuma ba na gaya maka don ina tsoro ba ne. Ina son gwada maka wanda ya faru, wanda abin, wanda ya kashe babanka, kuma da ni na samu babanka, wallahi da abin da aka mai, wanda ni zan mai, wanda ni zan mai, wanda aka man nan kadan ne, ya wanda zan mai yafi. Amma Ali ne, ana yaki kaza, Ali ya kama shi daddasa shi. She mike ya ce, "Ya Umar, in kai ne ko Ali, ku yi daidai. Tunda kun kashe mushriki, ni bai bata min rai." Sahabbai kenan. Ranar da aka kare yaƙin Badar, ana idar da yaƙin Badar, ana idar da yaƙin Badar, aka kama kafirai su daidai 70. Manzo Allah ce, "Abubakar, menene shawara?" Ok, ce manzo Allah, to da ina ganin a dan yi hankuri ko a yi kaza, ya ba da wani shawara, shawaran da bai da alaka da kashi. Ya ce, "Abu Ubaida, kai ma fa?" Abu Ubaida ya ce, "Ni ma manzo Allah, ni ma ga Abdurrahman bin Auf ko Abu Ubaida ya ce, "Ni ma ga ra'ayina." Sai manzo Allah ya ce, "Umar, me ra'ayinka?" Ya ce, "Ni dai ra'ayina ba ra'ayinku ba ne, ra'ayina daban ne." To manzo Allah ya ce, "Me ra'ayinka?" Ya ce, "Ra'ayina ne manzo Allah, tunda mutanen ga sun fito ne, su yi ta'addanci, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, har suka gamu da mu nan. Lata da Uzza da Hubal suke bautatawa. Manzo Allah, yanzu abin da nake so ne, kaga sun ga su ne mu, mu ne su, dukkan su ga 70 ga dangin su na, dangin mu na ciki, su kuma dangin su na nan. Kisa manzo Allah, shawara na ne, duba dangin kowa ka mika shi ka ba dan wanshi. Ya so a ajiye kowa, kowa ya dasa wuyan dan wanshi." Magana ta kare.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce, "Eh Umar." Wai, wai. Shi manzo Allah ya bi ra'ayin Abubakar da sauran sahabbai, ya ƙyale Umar. Umar ya ce, "Ni ra'ayina ka tambaya kuma na faɗi." Malam Umar ya tashi ya wuce, kan ya zo ya iske manzo Allah na zidda hawaye. Ya iske kuma Abubakar na zidda hawaye. Umar ya ce ma Abubakar, ya ce, "Manzo Allah, lafiya shirun?" Abubakar kuma lafiya? Ya ce, "Naga kuna kuka." Ya ce, "Amma ina roƙon ku don Allah, ku gaya min abin da ya sa ku kuka. In na gani ma abin ya kan yi kuka, shi yi kuka. Amma in kuka gaya min na gani wanga abin bai kai bar hawaye ya fito ba, shan yi kuka don manzo Allah kai kai kuka."
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ce, "Umar, ra'ayinka da ka ce muna a ba kowa danginsa a yi dasa wuyan nan, aya ya sauko, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard." Yace ra'ayinka shi Allah ya tabbatar. Alwala'u wal bara. Allah na gwada ku da mushrikai, Allah na gwada ku da yan bid'a. Shi yasa Allah ya gwada muna da Alhaji Usmanu Shehu Tahiru Bauchi. Allah ya gwada mu da shi. Allah ya doke shi ya gwada. Da Allah ya gwada shi ya buɗe kowa kaga kowa. Matuci ne, dan bid'a ne. Ya yada shirka, ya yada kafirci, ya maida ayan Ahlus sunna duka mazinata. Ya yi maganganun banza-banza, ya maida Kur'ani ruwa, ya maida turare kuma, ya maida Kur'ani ruwa, ya ce Salatul Fati shine me? Shine turare. Ya zo ya yi bayani ya ce, in ma da ake cewa ya Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha nan, ya ce a kai ka kira Shehu Tijani. Ya yi ba rana ɗaya, ina son a kawo min karatun shi ɗaya. Ba kuma zan karyata ba ne, amma ku bar a kawo karatun shi guda ɗaya da yake bayanin tauhidin Allah.
Kawai a kawo karatun shi guda kurin da yake girmama Allah. Kawai a kawo. Daga Shehu Tijani, shi Shehu Tijani. Daga Shehu Ibrahim, shi Shehu Ibrahim. Daga Salatul Fati, shi Salatul Fati. Bayan Allah, sannan kuma shi Tahir Bauchi, alwala'u wal bara'u shi na da ƙarfi sosai. Dukkan mu baki ɗaya, tunda ba mu bin Shehu Tijani, to dukkan mu kuma makiyansa ne. Yace duk wanda ba shi tare da Shehu Tijani dan zina ne. Mu kenan. Kaga shi bai wasa ba. To ya ku da kuke ɓangaren Allah kuke wasa? Shi bai munafunci Shehu Tijani ba, bai munafunci Shehu Ibrahim ba. Ya saya ma Shehu Tijani, ya saya ma Shehu Ibrahim, har ran da ma zai mutu, shan da aka karanta mai diwanin su sannan je lahira. Amma ku ga kunan, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku ga kunan, kun zama wani abu daban. Ran da aka ce wa an ga wani an ga Allah, muka shiga wurin muka yi dase-dase. Malam, hatta Ahlus sunna akwai wanda suka ga laifin mu. Wallahi malam ba aka yi ga ta yi ba. Inda baban shi aka zagi na je na sayar mutunci ko da shi ya biyo ni ne ya zo min kyauta. Shi yasa alwala wal bara, ka so muminai, ka ki mushrikai da yan bid'a. Amma yanzu karatun ga malam ba yi saboda wai karatun is very sensitive. Ba yi saboda karatun is me? Is very sensitive. Yasa muna roƙo Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Akwai ta bauyan Allah, ‘yar uwanmu ce, Ubangiji Allah ya mata rasuwa shekaran jiya, ta koma zuwa ga Allah. Shi yasa muna son mun kare, ku yi haƙuri mintoci kaɗan, za mu je mu musu ta'aziyya nan ga unguwansu, nan ga can, in za ka gangara wurin post office, post office kenan ko? In za ka gangara ka je extension. To daga wurin nan, insha Allah, opposite gidan sarkin Wangarawa. To daga nan za mu yi ta'aziyya, mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya yafe mata. Sannan dangin kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ba su haƙuri. Lokacin mu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. La hawla wala quwwata illa billah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا، اعتدلوا، استقيموا، تراصوا، أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayin Allah, mu sa hannu aljihu mu taimaka wa aikin Allah fi sabilillah. Bayin Allah, aikin Allah na neman taimako fi sabilillah. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Kada ka rena abin da ke hannunka, komai kankancinsa. Bawan Allah, sa hannu aljihu ka taimaka fi sabilillah, fi sabilillah. Bayin Allah, mu sa hannu aljihu mu taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.